To, abubuwa uku aƙalla, ɗaya dai daga ciki shine rashin tsaro. Kaga yanzu babu wani wuri, babu wani gefe na Najeriya da zai ce baya cikin mummunan hali na rashin tsaro. Jama'a na cikin damuwa, mummunan damuwa. Soja ba zai iya tsare ka ba, ba mu da sojojin da za su tsare ka. 'Yan sanda ba kamar ma babu su. Mutane sun tashi da kansu sun ce za su nemi tsare kansu, su karya doka. Ga wa'annan masu kawo wahalhalu, masu sace mutane, masu kashe mutane, masu ɗauke mutane, ƙaruwa suke ta yi. Kuma ba mu ga alaman gwamnati tana da niyyar ta yi wani abu ba. Amma tana da niyya, ba ta san abin da za ta yi ba, tunda dai ba mu gani ba. Na biyu shine mummunan talauci da ke tashi yake ƙaruwa a ƙasar nan. Talauci kullum, hauhawan abinci da rashin abinci. Wannan mummunan fitina ne, domin talauci shine ginshiƙin rashin zaman lafiya. Na uku shine wani abun da muke gani yanzu, ana haɗa siyasa da rashin kwanciyar hankali. Kamar 'yan siyasan yanzu sun gaza, sun zube, yanzu sai an zo da barazana da zage-zage da ban tsoro sannan za a nemi a ci burin 'yan siyasa. Waɗannan tada hankali da ake da zage-zage da ban tsoro da maganganu marasa daɗi da maganganu masu ban tsoro, wai su ne ake ganin za su kai 'yan siyasa gaci a zaɓen da za a yi nan da shekara ɗaya da rabi ko shekara 2. Wanda ya hau wannan dokin na ban tsoro da cewa dole ko a yi ko ku yi kaza ko kuma ku ga ba za a yi, ba za a zauna lafiya ba, ba za a yi Najeriya ba da sauransu. Ko da sun sami biyan buƙata, sun samu mulkin nan da cin mutunci da cin zarafi da ban tsoro, abin nan da suka hau suka kai mulkin nan ba tafiya zai yi ba, zai zauna ne ma ya ƙara ƙarfi. To idan ka ga in ka haɗa duk waɗannan abubuwa ɗin, shi ne za ka shi ya sa ka ga na ce muna cikin mummunan halin da ina tsammanin tun da aka kafa Najeriya ba mu taɓa zama cikin wannan hali ba. Ɗaya ɗaya dai lalacewar shugabanci a ƙarƙashin shugaban ƙasa Buhari. Shugaban ƙasa ne wanda yake da iko kamar kowane shugaban ƙasa da ya zo. Yana da iko ya ce a yi, yana da iko a ƙarƙashin doka, yana iko ya hana. Wani abin zai iya yi, wani abin ba zai iya hana ba. Amma ka sa ido kawai kana kallon abubuwa na ta faruwa. Ko kuma iyaka ɗan abin da za ka yi ƙalilan ne, ba ruwanka da ka gani ko ya yi ko bai yi ba, ko kuma babu wanda zai je ya duba. Idan kai ba ka da wanda zai ga, ba za ka iya zuwa ka gani ba. Ka zauna kawai sai abin da aka gaya maka na faruwa. Ko kuma kullum a dinga gaya maka ka ranka ya daɗe, ana nan ana ta ƙoƙari, kai kuma kana jin daɗi. Ko kuma kawai mulkin kake so dama, ba nauyin mulkin ba. Daga nan za a fara. Dole an ce da na gaba akan gwada zurfin ruwa. Lalacewan shugabanci a ƙarƙashin shugaban ƙasa Buhari shi ya kawo ƙasar nan. Sannan gwamnoni wanda su ma in sun duba suka ɗaga kansu suka ga yadda mai gidan yake, kowa ma sai ce aho, ku sa mishi laifin, mu ma mu yi abin da muka ga dama. Da an taɓa sai ka sun ce to ai shugaban ƙasa, ai Abuja ne, ai ba a bar mu kaza ba, ba mu da soja, ba mu da 'yan sanda, ba mu da kuɗi, ba mu da kaza, saboda haka bari mu yi abin da muka ga dama. Sannan suna mummunan ɓanna, mummunan ɓanna, saboda hankali ya koma ya raja a kan Abuja. Gwamnoni abin da suke yi ya ma fi ɓannan da gwamnatin tarayya take yi. Sai kuma ƙungiyoyi, sai kuma jam'iyyoyin siyasa sun lalace, da manyan guda biyu, da APC ɗin da PDP ɗin, duk uwarsu ɗaya yanzu. Wannan tana mulki ba ta san ba ruwan gwamnati da ita, ita kuma tana nan tana nata kacaniyan, ita APC kenan. PDP kuma tana hamayya, amma hamayyar da ke ciki suke ma junansu ma ya fi hamayyar da suke ma gwamnati. Wai kuma su ne wa'annan guda biyu, ɗaya tana son ta ci gaba, ɗaya tana son ta karɓi mulki daga hannun wa'annan. Wai kuma ana so a gyara Najeriya, a canza ta ta gyaru. Da ina za a samu gyara? Malamai sun yi shiru, an hana sarakuna magana ko su yi wani abu. Matasa na fushi, suna jin zafin yadda Najeriya nan ta zama. An ce kar ku ce ba a kyauta muku ba, kar ku fito ku nuna ɓacin ranku. 'Yan jarida kowa yanzu ya zaɓi nashi ya koma gefe. To don Allah don Annabi ka gaya mun ta ina gyara zai fito.
Dakta, mu koma baya.
A Dole nan ba dole mu yi nadama mana, amma alhamdulillah inda muke samun sauƙi a cikin wannan abu shine Allah ya gani mu. Kuma da miliyoyin 'yan Najeriya dukkanmu mun ɗauka cewa goyon bayan shugaban ƙasa Buhari a lokacin da yake takara da shi da Jonathan shi ne mafita a wurinmu, mafita a arewa, mafita a Najeriya. Allah ya sani mun yi wannan zaton. Shi yasa kaga mun datse, mun miƙe muka shiga ciki aka yi da mu. Mun ɗauka idan ya zama shugaban ƙasa zai mana maganin Boko Haram kafin ma ka ce wani abu. Zai hana mummunan rashawa da ake, zai samar ma 'ya'yanmu hanyoyin samun aiki, zai gyara tattalin arzikin ƙasa, zai duk abubuwan da suka lalace a ƙarƙashin PDP. Shugaban ƙasa Buhari zai gyara mana. Abin da muka ɗauka kenan. Sai muka ga cewa shi ashe mulkin yake so. Ba nauyin mulkin ba, ba aiki da iko yake da shi ba. Ai mulkin kawai yake so, ya zama shugaban ƙasa. Don sai ya saki ƙasan. Sai ya zo ya zama ma yanzu abubuwan da muka hango Jonathan yana yi da ko bai yi ba da wanda ya kawo lalacewan ƙasan, sai ya zo ya zama ma shi shugaban ƙasa Buhari ma ya ƙara a kan shi. To ai ba bayi ba ne mu, kuma ko da muka goyi bayan shugaban ƙasa Buhari mun goyi bayan shi ne saboda ya yi aiki. In ko bai yi aikin nan ba ai mun ci amana idan ba mu fito mun gaya ma jama'a ba. To mun yi zaɓen tumun dare. Tun lokacin tun mu da shi kawai mu je mu ce mishi wani lokaci ranka ya daɗe a yi gyara fa, a yi kaza, a yi kaza. Tun muna yi har ya kai lokacin ma ba a son ma a ji an ce ma shugaban ƙasa wani abu mara daɗi. Ba mu kaɗai ba, yanzu wane ne zai ba shi, wa ke ba shugaban ƙasa Buhari shawara? Wane ne ke ba shi shawara? In banda mutanen da yake zaɓa 'yan ƙalilan ya ce musu kai je ka tsare Najeriya, kai je ka yi kaza. In banda waɗannan wane ne wanda yau za ka ce tsakani idan akwai su kuma to menene amfanin su? Mu ba mu ga wani abu ya canza ba.